Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa a ƙarshe dai rundunar tsaron Najeriya ta tabbatar da mutuwar shugaban ƙungiyar ISWAP Albarnawi. Har wa yau za ku ji cewa ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU ta buƙaci majalisar dokoki ta hana jami'an gwamnati tura 'ya'yansu makarantun ƙasashen waje. Sannan za ku ji cewa shugabanni kusan 300 sun tattauna game da batun tabbatar da zaman lafiya a yankin kudancin Kaduna. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙungiyar lafiya ta duniya wato WHO ta sanar da ƙaruwar masu tarin fuka karon farko cikin shekaru 10. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Raheem Sterling na fatan taka leda a wata kaza ta Turai ba Premier ba. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Babban Sufeto Janar na Rundunar 'Yan Sandan Najeriya Usman Alkali Baba ya ce 'yan sanda 34,587 za a tura jihar Anambra gabanin zaɓen gwamna da za a yi a jihar a ranar 6 ga watan Nuwamba. Za a gudanar da zaɓen na Anambra, wacce a baya-bayan nan take fama da rigingimu masu nasaba da 'yan ƙungiyar 'yan aware ta IPOB da hukumomin ƙasar suka ayyana a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ya bayyana wannan shiri ne yayin wani taro na musamman da ya yi da kwamishinoninsa a Abuja, kamar yadda rahotanni suka nuna. Baya ga dubban jami'an da za a tura, Alkali Baba ya ce za a tura jirage masu saukar ungulu guda uku domin yin shawagi a ranar zaɓen. A kwanakin baya hukumar zaɓe ta INEC ta nuna damuwa kan matsalar rashin tsaro da ake fama da ita a jihar, inda ta yi kira ga hukumomin su ɗauki mataki gabanin zaɓen. Wannan mataki da Sufeto Janar na rundunar 'yan sandan ya sanar na zuwa ne ƙasa da mako 2 bayan da ministan shari'a Abubakar Malami ya ce mai yiwuwa a ayyana dokar ta ɓaci a jihar ta Anambra, kalaman da ba su yi wa gwamna Willie Obiano daɗi ba. A ranar Alhamis, shugaban hafsoshin tsaron Najeriya Lucky Irabor ya tabbatar da cewa an kashe jagoran ƙungiyar ISWAP Abu Mus'ab al-Barnawi a jihar Borno. Irabor ya bayar da tabbacin hakan ne yayin da yake jawabi a wajen taron manema labarai da hadiman shugaban ƙasa ta fannin watsa labarai ke shiryawa a fadar Aso Rock Villa. Idan za a iya tunawa da a watan Satumbar da ta gabata ne jaridar Daily Trust ta fitar da rahoton cewa an kashe Abu Mus'ab ɗin a makon ƙarshe na watan Agustan wannan shekara. Albarnawi dai ɗa ne ga mu'assasin ƙungiyar Boko Haram Muhammad Yusuf, wanda jami'an tsaro suka harbe shi bayan ya ayyana yaƙi da gwamnatin tarayya a shekara ta 2009. Game da batun zargin takurawa da jami'an soji ke yi wa mutane a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan kuwa, shugaban hafsoshin tsaron ya ce babu wannan batu, domin kuwa dakarun rundunar sojin Najeriya suna gudanar da ayyukansu ne kamar yadda doka ta ba su dama. Haka zalika, Janar Lucky Irabor ya nesanta rundunar sojin Najeriya da wata alaƙa da ayyukan da Sheikh Ahmad Gumi ke yi na tattaunawa da 'yan bindiga, sai dai ya ce rundunar ba za ta hana kowa taka duk wata rawa da za ta taimaka wajen magance matsalar tsaro da ta'addabi ƙasar nan ba. Ƙungiyar malaman jami'o'i wato ASUU ta buƙaci muƙarraban gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da su ciro 'ya'yansu daga makarantun ƙasashen waje su dawo da su jami'o'in Najeriya. Kana ƙungiyar har wa yau ta yi kira ga majalisar dokoki da ta samar da wata doka da za ta tilasta wa masu riƙe da muƙaman gwamnati sanya 'ya'yansu a makarantun ƙasar nan, domin a cewarta hakan zai sanya su fahimci irin taɓarɓarewar da makarantun gwamnati suka yi. Shugaban ƙungiyar ta ASUU Na ƙasa Farfesa Emmanuel Osodeke ne ya yi wannan muhimmin kira a wajen taron sasantawa tsakanin su da gwamnatin tarayya da ministan ƙwadago da ayyukan yi ke jagoranta a birnin tarayya Abuja. Farfesa Osodeke ya ƙara da kokawa game da abin da aka warewa fannin ilimi cikin kasafin kuɗin shekara mai zuwa, domin a cewar shi babu abin da ya canza, kuma ƙasar nan tana ɗanɗana kuɗarta sakamakon halin ko in kula da ake nuna wa ɓangaren ilimi. Kana ya ce matsalolin ta'addanci, satar mutane da sauran miyagun ayyuka sun ƙi ci sun ƙi cinyewa ne saboda an ƙi kulawa da 'yan ƙasa yadda ya kamata. Da yake jawabinsa a tun farkon taron, ministan ƙwadago da ayyukan yi Chris Ngige ya bayar da tabbacin cewa gwamnatin tarayya ba za ta yi watsi da jami'o'in gwamnati ba, duk kuwa da irin rashin isassun kuɗaɗe da take fama da shi. Kana ya jaddada aniyar gwamnati na yin aiki tare da ASUU da sauran masu ruwa da tsaki domin ceto fannin ilimi a ƙasar nan. Aƙalla shugabannin mata da matasa kusan 300 ne haɗa da sarakunan gargajiya da shugabannin addinai daga ƙananan hukumomin Kajuru, Kaciya da Jama'a na jihar Kaduna ne suka taru ranar Alhamis a garin Kaciya domin tattaunawa kan batun inganta zaman lafiya a yankin kudancin jihar ta Kaduna. Rahotanni sun yi nuni da cewa ƙungiyar Community St. Egidio ce haɗin gwiwa da shugabannin ɗariƙar Katolika na Kaduna da Kafancan suka yi taron na zaman lafiya. Kodinotan ƙungiyar St. Egidio na ƙasa Henry Ezike ya ce rikici da tashin hankali ba sa taɓa kawo maslaha, saboda haka tilas ne mutane su haɗa kai wajen kawo ƙarshen tashin tashina da zub da jini a yankin kudancin Kaduna. Shi ma a nashi jawabin, shugaban ɗariƙar Katolika na Kaduna Matthew Ndagoso ya ce dole sai an fara samun zaman lafiya daga tushe, wato daga tushen kowace al'umma. Kana shi ma na'ibin babban limamin Kafancan Muhammad Kasim ya yi kira ga malaman addinai da su riƙa wayar da kan mabiyansu game da illar miyagun kalamai da ɗabi'u. Malam Kasim ya ce tattaunawa domin zaman lafiya da fahimtar juna shine abin da ya zama dole kowane ɓangare na mabiya addinin Musulunci da Kirista su runguma hannu biyu. Duk da kokawa da al'ummar ƙasa suke ta yi game da batun, mai magana da yawun Majalisar Wakilai Ben Kalu ya hakikance da cewa Naira biliyan 134 da aka ware wa majalisa cikin ƙudirin kasafin kuɗin shekarar 2022 ya yi kaɗan, inda ya yi kira da a yi musu ƙari domin gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Ya bayyana hakan ne sanda yake tofa albarkacin bakin shi yayin da ake muhawara kan ƙudirin kasafin kuɗin a zauren majalisar, sannan ya kuma ƙara jaddada matsayar tashi sa'ilin da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan zaman majalisar, inda ya yi zargin cewa membobin majalisar suna tsoron magana game da batun. A watan Fabrairun wannan shekara dai, Kalu ya misalta majalisar Najeriya a matsayin wacce tafi takwarorinta na sauran ƙasashen duniya talauci, sannan kuma a wani lokacin na daban ya ce majalisar tana fama da ƙarancin kuɗaɗen gudanarwa, saboda haka dole a ƙara musu kasafin kuɗi. Wannan kira nashi dai yana zuwa ne duk da gibi na kusan naira tiriliyan 6 da aka samu cikin kasafin kuɗin na shekara ta 2022, wanda gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi niyyar ciyo basussuka daga cikin gida da ƙasashen waje domin cike giɓin. Sannan har yanzu majalisar ta yi kunnen uwar shegu kan kiraye-kirayen da ake ta yi mata na yin cikakken bayani game da asalin kasafin kuɗinta na shekara-shekara. To sai kuma labarin ƙetare. Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta yi ikirarin samun ƙaruwar waɗanda ke kamuwa da cutar tarin fuka ko kuma TB da adadi mai yawa irinsa na farko cikin fiye da shekaru 10 da suka gabata, wanda ke da nasaba da tasirin cutar COVID-19. Hukumar ta WHO cikin wata sanarwar ta a ranar Alhamis ta ce ƙaruwar masu kamuwa da cutar ta TB ko kuma tarin fuka na da nasaba da yadda annobar COVID-19 ta hana aikin yaƙi da cutar, duk da irin Da kuma saurin yaduwarta. WHO har wa yau ta ce ya zuwa yanzu haka akwai alƙaluman mutum 4,100,000 da ke fama da tarin na fuka ko kuma TB a sassan duniya, wanda ya kusan ninka adadin da ake da shi a shekara ta 2019 na mutum 2,900,000. Hukumar ta ce alakanta rashin ɗaukar matakan da suka dace a yaƙi da cutar su ne dalilan da suka ta'azzara yawan masu fama da ita, musamman bayan ɓullar cutar corona da ta tilasta dakatar da yaƙi da sauran cutuka masu haɗari, ciki har da tarin na TB. Sanarwar ta ruwaito shugaban hukumar Tedros Ghebreyesus na cewa karuwar masu fama da tarin na fuka a sassan duniya ya nuna buƙatar da ake da ita wajen zage dantse a yaƙi da cutar mai saurin yaɗuwa ta hanyar wadata asibitoci da cibiyoyin lafiya da magungunanta baya ga rigakafin daƙile yaɗuwarta. Shugaban sashen yaƙi da tarin na TB a WHO, Teresa Kasaeva, ta ce wannan ne karon farko da ake samun karuwar masu fama da cutar daga kusan kowane sashe na duniya, tana mai cewa yanzu haka cutar ita ke matsayin ta biyu mafi laƙume rayukan mutane bayan COVID-19. WHO har wa yau ta ce a kowace rana tarin fuka ko kuma TB na kashe mutane da yawansu ya kai 4,100, inda ya kashe mutane 1,500,000 a shekara ta 2020. To sai kuma labarin wasanni. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar Manchester City wato Raheem Sterling da kwantiraginsa ke shirin karewa a shekara ta 2023 ya ce tun daga yarinta yana fatan ganin ya taka leda a wajen Ingila ƙarƙashin wata gasar wadda ba Premier ba. A cewar ɗan wasan mai shekaru 26 yayin wata zantawarsa, a shirye yake ya fifita komawa ƙetare da taka leda fiye da ci gaba da taka leda a cikin gida. A cikin makon nan dai Sterling ya ƙi amincewa da tsawaita kwantiraginsa da Manchester City ta yi masa ta yi bisa sharaɗin dole sai idan zai ci gaba da kasancewa a jerin 'yan wasan ajin farko da za a fara kowanne wasa da shi. City dai ta yi amfani da Sterling a dukkanin wasanninta na Premier cikin wannan kaka, kazalika yana cikin tawagar lokacin da suka sha kaye a hannun PSG cikin watan jiya ƙarƙashin gasar cin kofin zakarun Turai. Raheem Sterling, wanda Manchester City ta sayo daga ƙungiyar Liverpool cikin shekara ta 2015, ya taimaka wajen ƙarfafa ƙungiyar inda suka ɗage kofunan Premier huɗu na FA guda, duk da cewa ƙungiyar ta gaza lashe kofin zakarun Turai. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da ma YouTube, duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma wato Unity TV, murya cikin nazari. Allah ya sa mu yi ƙarshen mako lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.